Tallafin man fetur, tallafin man fetur. Dan Allah a maida tallafin man fetur, tallafin man fetur. A ji tausayin mu a maida mana tallafin man fetur, tallafin man fetur. Talakawa mun jigatu akan cire tallafi na man fetur, tallafin man fetur. Za a samu ƙarin 'yan ta'adda akan cire tallafin man fetur, tallafin man fetur. A duba zance na shi kuma ta ɗan liman kan tallafin fetur, tallafin man fetur. A mayar da tallafi na fetur don Allah. Tallafin fetur a maida shi kar da 'yan ta'adda suka harbo. Tallafin fetur a maida shi kar da 'yan ta'adda suka harbo. Tallafin man fetur ashe yana taka rawa. Ni ban san da hakan ba tun da nake duniya a rayuwa. Amma a gashi da cire shi da aka yi kowa ya ji yawa. Ba ga 'yan kasuwar mu ba, kuma dai ba ga 'yan acaɓa da adaidaitawa. To dai ba ga 'yan communication da masu kaba-kaba, Allah dubar mu. Tallafin fetur a maida shi kar da 'yan ta'adda suka haru. Son zuciya ne yasa aka cire tallafi na man fetur. 'Yan majalisa sun sa hannu akan wasu 'yan kuɗi kai total. Wanda kai kuka ga Allah akan cire tallafin man fetur. Tun da dai ba a nema mana sauƙi. Talakawa kullum muna daɗa shiga a ƙunci. Ku kun inganta rayuwar ku, mu talakawa kun rubuta ta mu. To akwai Allah, shi zai mana sakayya.
B2 Glasses Record. B2 Glasses Record.
Tallafin fetur a maida shi kar da 'yan ta'adda suka haru. 8,000 da ake cewa za a baiwa kowa. Mun san yaudara ce don an saba yi mana. Kuma ko da a ce an karɓo su daga can sama, su matsalar tana nan a nan ƙasa. Don ba a mugun sarki a masarauta. Sai mu wani mafari Allah sarki ƙara gyara zukatanmu. Iye masu mulkin mu mafi yawan ku ba imani a zukata. Shi kuma tsaka ɗan liman domin ina da tarin hujja. Allah shi na abin tsoro waɗanda adawa. Biyayya gare ku shugabannin mu dole ne. Amma banda hanyar da kun bar Allahu ne. Ni fata na da Allah shugabannin mu ku nazarta.